نحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan gidan TV mai albarka na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti, shirin da a cikin shi muke tattaunawa akan wannan gida mai tarin albarka, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sanin iyalan wannan gida mai albarka, sanin tarihinsu da rayuwarsu, da kuma sanin haƙoƙi da darajarsu domin su zama abin koyi a gare mu. Kamar yadda muka saba, a yau ma muna tare da baƙonmu da ya saba bayyana a wannan shiri, wanda shi ne Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud. Malam Abdulrahman, muna baka maraba lale a cikin zaurenmu na shirin Ahlul Baiti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Idan masu kallon mu suna biye da mu a cikin shirye-shiryenmu da suka gabata, mun ɗauko bayani ne akan wani ɓangare daga cikin wato ginshiƙan wannan gida mai albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ne iyayen muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu ɗora ne da bayani akan wata uwa daga cikin waɗannan uwaye namu na muminai, ita ce Nana Zainab bintu Jahash radiyallahu anha. Malam Abdulrahman, a karan farko masu kallonmu da sauraronmu za su so su san cikakken suna da nasabar wannan uwa tamu Nana Zainab bintu Jahash radiyallahu anha.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ita wato wannan uwa tamu Zainab bintu Jahsh, wato nasabarta ita ce, ko kuma ce cikakken sunanta shine Zainab bintu Jahsh bin Ri'ab al-Asadiyya. Wannan shine wato cikakken, wato ko kuma ce takaitaccen nasabar wato ita wannan baiwar Allah, wanda ta fito ne daga kabila ta wato kabilar Banu Asad.
Banu Asad na, amma to kabilar su na Khadija kenan, tunda ita ma na ga ana jingina ta zuwa ga Banu Asad.
Eh to, Nana Khadija radiyallahu anha tabbas ta fito daga kabilar Banu Asad ne, amma ita kabilar ta fito ta sha bamban da kabilar wannan baiwar Allah. Ma'ana dai babu wata dangantaka ta jini ta kusa da su, duk da akwai dangantaka ta jini din, amma dai kusa dai ba su da dangantaka ta jini da ita wannan baiwa Allah. Domin kaga ita Nana Khadija radiyallahu anha, Banu Asad ɗinta kabila ce take wato cikin kabilun Qurayshawa, kuma cikin wato 'ya'yan Qusay ibn Kilab. Aga ita Nana Khadija akan ce Khadijatu bint Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay ibn Kilab. Kaga wannan kenan, wato ita kabila ta Banu Asad wato wata kabila ce cikin kabilun Qurayshawa. Amma ita wannan baiwar Allah wato Zainab bintu Jahsh, ita wata kabila ce mai zaman kanta. Wato kamar dai da kabilar Quraysha take zaman kanta, haka ita ma wannan kabila ce ke zaman kanta. Kabilar akan ce mata Asad ibn Khuzaima. Asad ibn Khuzaima wannan ita ce kabilar tasu. Shi Asad ibn Khuzaima dan uwa ne ga Kinana ibn Khuzaima, wanda ɗaya ne daga cikin kakannin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ga dai a kabila ba kabila ɗaya ba ce, sai dai za su iya haɗuwa in aka yi nisa cikin kakanni wajen abin da ya shafi wato alaƙa ta jini.
To ɓangaren kaman alkunya haka da laƙabi, lura da cewa su Larabawa mutane ne da suka shahara da alkunya da kuma laƙuba. To shin ita ma wannan uwa tamu tana da wata alkunya da wani laƙabi ne da ta shahara da shi?
Alal hakika kusan wato littattafan tarihi ba su ambaci wata alkunya da ake wa wannan baiwa Allah ba, sai dai wani lakabi da ta shahara da shi wanda aka santa da shi, wanda ake cewa wato Ummul Masakin. Wanda wannan lakabi ne da irin kyawun ayyukan da ta dinga yi ya sa ta samu.
Ma'ana uwar miskinai kenan.
Eh, uwar miskinai. Kaga wani zai iya tunanin ya ga cewa to shin duk iyayenta miskinai ne ko kuma menene? A ba wannan ake nufi ba. Hasali ma wato ita wannan baiwa Allah, kamar yadda zamu gani, kusan wato ba ta da wani ɗa da ta haifa nata balle a mata lakabi da shi. Amma saboda kyan halinta da kuma irin yadda take kula da miskinai kamar yadda uwa takan kula da 'ya'yanta, shi yasa ake mata lakabi da Ummul Masakin.
Allahu akbar. Wato saboda irin tausayi da take nuna.
Saboda tausayi da take da shi. Wannan shine lakabin da ta fi shahara da shi, wato Ummul Masakin kenan.
To alhamdulillah. To Malam Abdulrahman, idan muka koma wani ɓangare, abin da ya shafi tasowarta da kuma dangin da ta fito, ko yaya al'amarin tasowarta da tarbiyyarta ya kasance?
To in muka yi magana akan dangin ta fito, kusa ina ganin kamar mun riga mun gama magana, sai dan abin da zamu dan kara. Zainab bintu Jahsh, kamar yadda muka faɗa, ta fito da kabilar Banu Asad. Kabilar Banu Asad mun san ba kabila bace take zama cikin garin Makka, tunda garin Makka kusan mafi yawan shi Qurayshawa ne, sai kuma 'yan tsiraru haka na 'yan wasu kabilu haka da aka dan samu. To ba mutane bane da suke zauna a cikin garin Makka. Shi yasa to dangin wannan baiwa Allah da suka shigo garin Makka a irin tsari na Larabawa na wancan lokacin, wanda kaga babu daula, babu wata Ba hukuma da za ta kare ma haƙƙinka ko wani abu.
Ba hukuma.
Hukumar da kake da ita kaɗai wanda za ta iya kare ma haƙƙinka ita ce kabilar da kake da ita. To kaga in ka tashi ka yi tafiya zuwa wani wajen da babu wannan kabilar taka, kaga baka da wata kariya kenan.
Gaskiya ne, mutum ya zama nama kenan.
Yawa, ya zama nama.
Sai yadda aka yi da shi.
Mun san kuma yadda Larabawa suke a cikin wato zamanin su na jahiliya.
A jahiliya. mai ƙarfi yakan danne mai rauni.
Yadda zalunci ne kawai mara ƙarfi. To a tsarin Laraba sun saba duk wata wato al'umma ko kuma wani dangi ko kuma wasu mutane da suka tashi suka je garin da ba su da dangi, suka nemi wata kabila mai ƙarfi su haɗa wato ƙawance tsakaninsu, wanda ake ce mai hilf kenan. Hulafa, za ka ana cewa halifu bani fulan, halifu bani fulan, ma'ana yana da ƙawance da kabila kaza. A kuma tsarinsu, da zaran an yi wannan ƙawancen, to daidai kake da duk wani ɗan wannan kabilar. Abin da za a yi wannan ɗan kabilar za a maka, kariyar da za a bashi za a baka. Haka kai ma duk wani abu da wannan kabilar take buƙata abun ka za ka yi shi. Kamar dai wato kabilar ka ce.
Ma'ana ko yaƙi ne ya taso, duk tare za a yi.
ko yaƙi ne ta za ka iya bada ranka saboda kare wannan kabilar. Haka nan da wani zai ƙoƙarin zalunta ka, kabilar gaba ɗaya za ta iya mutuwa don ta kare wato wannan ɗinka. To su dangin wato ita wannan baiwa Allah Zainab bintu Jahsh da suka zo garin Makka, su ma irin wannan kawancen suka yi. Sun nemi Banu Abdishams, sun yi wannan kawancen da su. Banu Abdishams ibn Abdulmanaf ibn Qusay ibn Kilab, da su suka yi wannan wato kawancen. Shi yasa ma duk inda ka ɗauko tarihin wannan baiwa Allah ko wasu daga cikin uwanta, sai kaga an ƙara ma halifu Bani Abdishams. Ana wato kamar dai ɗaya ne daga cikin Banu Abdishams, saboda sun riga sun yi kawance da su. Idan muka ƙara duba wajen iyayenta da 'yan uwanta, za mu ga ita wannan baiwa Allah wato tana da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta jini ta kusa kuma, ba waccan ta nesa da muka yi magana ba. In muka fara da waccan ta nesan, za mu ga da kakanta wanda shine uban kabilar, wato Asad ibn Khuzaima, da kaka Annabi sallallahu alaihi wasallam Kinana kenan ibn Khuzaima, za mu ga yan uwa ne. Ma'ana Khuzaima kaka ne ga ita wannan baiwa Allah, kuma kaka ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana anan suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka bi ta ɓangaren wato iyaye maza kenan. Ta ɓangaren iyaye maza ta haɗu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kakan shi wato Khuzaima, wato baban Kinana kenan, da kuma Asad ibn Khuzaima. In ka zo ta ɓangaren mahaifiyarta, za ga kuma alaƙar ta fi kusa, saboda mahaifiyarta ita ce Umaima bintu Abdul Muttalib.
Masha Allah.
Ma'ana yar Abdul Muttalib ce. Haka wannan zai ƙara
Kakan manzon sallam Na farko kenan.
Na farko kenan, eh. Mana yar uwa ce ga mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan zai ƙara fitowa da maganar da muka dan gama yi yanzu a fili, na cewa da zarar mutum ya yi ƙawance da wata ƙabila, to akan ba shi daraja irin ta wannan kabilar.
Gaskiya ne.
Kaga ai a tsarin Qurayshawa tana cikin kabilar da suka fi kowace kabila shahara da ƙarfi. To a ce wani bako ya shigo gari ya samu aure a irin wannan gida ya aura, Ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya ba ƙaramin abu ba ne.
To amma saboda ya haɗa wato ƙawance da kabilar Banu Abdushams, wanda da Banu Abdushams da Banu Hashim kusan yan uwa ne.
Uwa ne ƙwarai.
Eh, kasance ya haɗa wannan alaƙar, sai ya sa aka ɗau ya a dangin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka bashi, wato Umaima ibnatu Abdul Muttalib kenan.
Ita ce mahaifiyar.
Ita ce mahaifiyar wannan baiwa Allah da ma duk sauran yan uwanta.
Zainab.
Wajen yan uwanta kuma za mu ga wato nan ma Allah subhanahu wataala ya sa tana da yan uwa masu daraja, wanda kusan dukan sahabbai ne in banda ɗaya. A cikin uwanta akwai Abdullahi bin Jahsh. Abdullahi bin Jahsh, wanda yake karanta tarihin
Gaskiya, ɗaya daga cikin wanda suka yi shahada a yaƙin Wanda har yanzu kabarin shi yana nan a
A yaƙin Uhud. Yana nan a Uhud.
Ƙwarai.
Kaga duk wanda ya bi tarihin Uhud zai san wato waye Abdullahi bin Jahsh. Mutum ne da ya sadaukar da ran shi wajen kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda har ya kai ga shahada shi. Wannan ɗaya ne daga cikin yan uwar wannan baiwar Allah, kuma komanda ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yakan tura shi wasu yaƙuƙuwa. Ana ganin ma yaƙin farko wanda musulmai suka fara samun ganima a ciki, shi ne ya yi kwamanda wannan yaƙin. Banda wannan kuma akwai ɗan uwanta Abu Ahmad ibn Jahsh, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin wanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun farko, kuma suka miƙa kansu ga addinin Musulunci, suka jure duk wata wahala da za a yi, duk da cewa makaho ne. Amma Qurayshawa ba su ƙyale shi ba, sun azabtar da shi a sauransu. Duk wannan azabtarwa ba ta sa ya miƙa wuya ba.
Haka ya jajirce.
Ya jajirce, ya ci gaba da kasancewa tare da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banda shi kuma akwai Hamna bintu Jahsh, wadda ita ma uwa ce ga wannan baiwar Allah. Ita ma kuma Allah ya mata fifiko da kasancewa ɗaya daga cikin wato sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai dan uwansu na ƙarshe, wanda shine Ubaidullah ibn Jahsh. Shi Ubaidullah ibn Jahsh ya kasance tun a jahiliya mutum ne da yake da wato karkata zuwa ga nasaranci. Inda ai kaga lokacin da su Waraqat ibn Nawfal da su Zaid ibn Amr ibn Nufail da suka fita waje, wato wajen Maka kenan, don nemo addinin gaskiya, tunda sun fahimci addinin da mutane suke ba na gaskiya ba ne.
Ba na gaskiya ba ne.
Tare da wannan bawan Allah suka fita.
Shi Ubaidullah.
Ubaidullah bin Jahsh. To da suka fita, Waraqat ibn Nawfal da Ubaidullah bin Jahsh sai suka karɓi addinin nasaranci. Shi kuma Zaid ibn Amr ibn Nufail ya ga addinin bai mai ba, amma dai ya san cewa dai addinin Qurayshawa ba addinin gaskiya ba ne. To da Musulunci ya zo, Ubaidullah ibn Jahsh ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ma jure wa wahalhalu da yawa, dan ma ƙarshe wato tare da shi da matar shi hijira suka yi, suka bar garin Makka saboda kare wato addinin su daga abin da zai iya faruwa da shi saboda fitintinin Qurayshawa. Amma ko da suka je garin Habasha, sai shaidan ya shiga al'amuran shi. Duk wannan wahalar da ya sha da kuma sanin gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda ya san gaskiya ne wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, duk da wannan wahalar da ya sha bai sa wato ya jajirce akan wannan wato addinin ba. Yana zuwa kawai da ya ga shi cikin nasara, kawai sai ya bar addinin Musulunci, sai ya koma gidan jiya. Haka kuma wato ya kare. Allah kare mu daga muguwar wato Ƙarshe, eh.
ƙarshe. Amin, amin.
To waɗannan a taƙaice su ne wato dangin wannan baiwar Allah. In kuma kai magana a kan danginta mai faɗi, wato abin da ya shafi ita ƙabilar Banu Abdishams, wanda su ne a ƙawayen wannan ɗinsu. A ƙabilar Banu Abdishams, kamar yadda muka faɗa, yan uwa ne ga shi Abdishams ɗin, ɗan uwa ne ga Hashim, kakan mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma suna da rawa da suka taka wajen tafiyar da al'amura a Makka har zuwa lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An yi dai abubuwa da yawa, sun jagoranci yaƙuƙuwa Wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yaƙe shi haka da sauransu. Daga baya kuma da yawan suka dawo suka shiga musulunci, suka kuma zama kwamandojin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan har gwamnoni ma da Annabi ya fara naɗawa akwai wasu daga cikin irin waɗannan wato mutanen wannan kabilar.
Wato dai a taƙaice dai ita wannan uwa tamu, wannan duk bayanin da kake mana, Abdulrahman, yana nuna mana cewa ta fito ne daga gida na asali, daga dangi wanda yake mai kwarjini da haiba a cikin al'ummarsu ta Larabawa.
Tabbas ka tabbas.
Na'am. To alhamdulillah. Sai wani babban al'amari da ya kamata a ce shi ma mun san shi dangane da tarihin wannan uwa tamu, shine dangane da abin da ya shafi musuluntanta. A yaushe ne Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ta da karɓan addinin musulunci?
Kafin mu kai ga musuluntarta, akwai tambaya da kamar ɗazu da ban amsa ta ba.
Na'am, to.
Abin da ya shafi tashin wannan baiwar Allah, irin tashi da ta yi.
Na'am.
Ita wannan baiwar Allah ta yi tashi ne irin tashin da duk wata mata take yi a cikin Larabawa, musamman Larabe da kula da tarbiyyar musamman 'ya'ya mata. Sukan sa ido akan 'ya'yansu mata saboda ba don komai ba sai saboda yawa Balarabe ba ya san abin kunya ko kaɗan.
Saboda gudun kasu ja musu abin kunya.
A ko kashe 'ya'yan mata da suke yi su binne su, ba komai ba ne yake kawo masa haka sai irin tsoron kar ta girma ta kawo masa wani abin kunya. Kaga wanda yake da irin wannan tsarin, ka san in ya tashi tarbiyya kuma ba zai tarbiyya ta wasa ba. To wannan baiwa Allah ta sami irin wannan tarbiyyar da kowace mace take samu a cikin wato kabilar Larabawa, sannan kuma ta samu kulawa irin kulawa da kowace mace take samu a cikin wannan kabilar. Musamman ma kaga da muka ambaci irin gidajen da wato irin gidan da ta fito, wanda ya hada da irin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma wannan babban kabila Banu Abdushams.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan zai kara fito ma da irin tarbiyyar da ta samu.
Na'am.
Game da abin da ya shafi tambayar ka ta yanzu, wato musuluntar ta kenan.
Musulunta, na'am, musulunta.
Wato kusan ta musulunta ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan. An ka duba ita wannan gida nasu, wato yana da wata miza ma da ba kowane gida ba ne ya same shi. Dan lokacin da aka hijira sai da ya koma gidansu yana zaune ba kowa ciki.
Wannan hijira ta farko kenan ko hijira zuwa Madina?
A hijira da aka yi ta biyu zuwa garin Madina.
Zuwa Na'am.
Zuwa garin Madina. Har ma wato wata rana Abu Sufyan tare da ɗaya daga cikin bafan Annabi, ina tsammanin Abbas ne, ba zan iya tunawa ko shi ba ne ko ba shi ba ne, aka sun zo wucewa sai suka kalli wato gidan nasu, gashi nan kawai ko ya zama komai ba kowa.
Na'am. Ya zama kufai. Ko ya zama kango za a ce.
Ya zama kango kenan, eh.
Da an ɗaɗi.
Duk an daɗe.
Allahu akbar.
Sai suke cewa, sai Abbas yake cewa, "Oh, kaga abin da ya faru." Sai Abu Sufyan yake ce mai, "Ai dan kanin ko kuma dan dan uwanka ne ya ja mana wannan abin." Wanda ƙarshe ma shi Abu Sufyan ne ya gaji wannan gurin ya zama nashi. Kuma in ka duba wato dan uwan nata wancan Ubaidullah bin Jahsh, wanda ya yi hijira zuwa nan, ya yi hijira wannan hijira kaga an yi ta tun farkon musulunci ne.
Ibn Jahash, na'am. Zuwa Habasha. Ƙwarai da gaske sosai.
Wanda wannan yana nuna ma kusan duka mutanen danginta ya suka karɓi musulunci. Saka ita ma ta karɓi musulunci tun farko farkon shi.
Na'am. Tana cikin ɗiban fari.
Tana cikin ɗiba fari a waɗanda suka karɓi wato musulunci kenan.
Masha Allah. To alhamdulillah. Sai mu tsallaka zuwa ga abin da ya shafi shi ma wani ɓangare mai ƙarfi na rayuwarta, shine abin da ya shafi aurenta. Mun sani cewa Nana Zainab ta yi aure kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To koya al'amarin wannan aure nata ya kasancewa ne mijin da ta aura, kuma menene dai tarihin shi wannan aure nata?
Abin da ya shafi auren wannan baiwar Allah, wato bayan ta taso ta data ta isa aure, wato kasan duk wani wanda yake son iri mai kyau haka, in ya sami irin waɗannan yakan ƙoƙari ya ga cewa shi ya wato
Na'am. Gaskiya ne.
aure su.
Ƙwarai.
To Zaid ibn Haritha, wanda ɗaya ne daga cikin wato bararrun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Ma'ana intaccen bawa kenan.
‘yantattun bayi kenan, eh.
Na'am.
Ya yi kwaɗayin wato wannan baiwa Allah ta zama mata gare shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shige gaba dan ganin wannan abin ya tabbata.
Na'am.
Amma kasancewa Zaid, kamar yadda in muka ɗan abin da ya shafi tarihin shi, Ina ganin ba wata matsala, za mu iya ɗan yin ƙoƙari ko a minti ɗaya mu faɗi takaitaccen tarihin shi.
Ba laifi, ai ina ga muna da ɗan lokaci da saura.
Zaid ibn Haritha ya fito ne daga wato ƙabila wato ta Bani Kalb.
Na'am.
Ɗaya ce daga cikin ƙabilun Larabawa. Kalb ibn Wabara, kamar yadda suke cewa sunan asalin kakansu kenan wanda ake danganta wa ƙabilar. To ya fito daga wannan ƙabilar ne.
Na'am.
A tun a jahiliya wata rana mahaifiyar shi ta fita da shi, aka kama shi. Na kasan a lokacin jahiliya Larabawa yaƙe-yaƙe kawai wani abu ne kamar yadda za ku fita irin hutawa bayan gari haka da sauransu. Haka mutane za su ɗau makamai da takubba su je su yaƙi kawai su samo bayi zuwa siyar. Ba wani abu ba ne. To haka aka kama Zaid ibn Haritha. Da aka kama shi aka sai da shi a matsayin bawa. To ƙarshe dai haka yana fita daga hannu zuwa hannu har Allah ya kawo shi hannun na Khadija radiyallahu anha, ya zama bawanta. Da ta auri Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ga kuma yadda Annabi yake son wannan Zaid din, sai ta ɗauke shi ta ba da shi a matsayin wato kyauta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yanta shi ya mai da shi ɗa. Ma'ana yanzu ba bawa ba ne kenan.
Ya mai da shi ɗa a gare shi.
Kafin ya mai da shi ɗa a gare shi tukunna, sai ya mai da shi, ya yanta shi, ya fitar da shi daga ƙangin bauta. To haka ya ci gaba da zama a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har sai da wato wani lokaci labarin shi ya kai ga iyayen shi, da baban shi ya kasance kullum yakan yana rera waƙe, yana alhinin wannan ɗana shi da ya rasa, yana nuna irin damuwar da ya yi. To da labari ya san mai cewa an ga Zaid a garin Makka,
Na'am.
maza maza sai ya shirya tare da wani daga cikin yan uwan shi, wato baffan Zaid kenan, suka taho garin Makka saboda su fanshi wannan ɗana su tafi da shi. To suka zo suka ji labarin abu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake, lokacin bai zama annabi ba. Suka tafi suka same shi, suka mai bayani, wannan ɗana mu ne, gashi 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 gashi, mun zo ne muna son mu tafi da shi. Da suka faɗa mai haka sai ce ai ba haka ya kamata a yi ba, a bawa Zaidu zaɓi.
Na'am.
In ya gaji bi ku, ni na fi kowa farin ciki da haka. Duk abin da zai faɗa zai faranta wa Zaid rai ne yana faranta min rai. Na kaga ai Zaid ai ana mai malakabi da hibbun Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Ƙwarai da gaske.
wato wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tsananin ƙauna.
Na'am.
Ya ce in kuma ya zaɓi ya zauna shikenan. Suka ce, ya ce kun yadda aka, suka ce sun yadda. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kira Zaid, da ya zo aka tambaye shi menene waye wannan, waye wannan? Ya ce wannan mahaifina ne, wannan kuma bafana ne.
Ma'ana ya gane su kenan lokacin ma da wayan shi kenan, ba wai yana ƙarami ba ne sosai.
Ya gane su, eh. Ba yana ƙarami sosai ba, da wayan shi. Aka ce to ga abin da suka zo, suna son su tafi da kai ne kaza kaza kaza, amma ga ittifaƙin da aka yi, me ka zaɓa?
Na'am.
Sai ce eh to kai dai na san kai mahaifina ne, wannan kuma na san kai wato bafana ne.
Baffana ne. Na'am.
Shi amma ba zan taɓa iya rabuwa da wannan mutumin ba.
Allahu akbar. Wato saboda irin jin daɗin zama da ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani jin daɗin zama da yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma abin ya faranta mai rai, sai ya kama hannun Zaid ya nufi ɗakin Ka'aba da shi, yake ce wa Qurayshawa, ku shaida daga yau Zaid na yi tabannin shi, wato tabanni kamar adoption suke ce mai kenan.
Ma'ana ya jingina shi zuwa gare shi.
Dan wani haka kamar da shi ya zama naka misali. Sai ce to na yi tabannin shi, daga yau sunan shi Zaid ibn Muhammad. Wanda wannan al'ada ce ta Laraba a lokacin.
Da Larabawa. Ƙwarai.
Za ka ɗau ɗan wani kamar da shi ɗanka, zai ci gadon ka kuma daidai yake da sauran 'ya'yanka da komai da komai.
Na'am.
To wannan ya faranta wa iyayen rai, suka koma suka bar Zaid abu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana wannan ya faru ne kafin a haramta shi wannan abin kenan, shi wannan jingina ɗa.
Eh, kafin a haramta shi.
Na'am.
Eh. To da ya zo da Zainab bintu Jahsh ta taso, kamar yadda muka dawo asalin bayanin namu, Zaid ya nemi ya aure ta.
Na'am. Na'am.
Sai ya tuno fa ai bai kai ta daraja ba, domin shi asalin shi bawa ne. Duk da cewa yanzu da aka yi tabannin shi haka ya ƙara mai daraja, to amma fa asalin shi ba a manta da shi ba, asalin shi bawa ne, kuma ƙabilar da yake ma bata kai ƙabilar ta daraja ba.
Sosai.
Gashi kuma bawa, ta yaya za ta yi ta aure irin wannan?
Wannan ya faru tsakaninta da danginta da sauransu. Kowa yana ganin wannan abin kamar abu ne da ba zai yi ba. Amma kasancewar wato Allah subhanahu wata'ala saboda wata hikima da yake da nufi ya kaddara dole a yi auren. Allah subhanahu wata'ala ya sa wato ya turo mala'ika Jibril da wasu ayoyi a cikin suratul Ahzab waɗanda suka kawo ƙarshen wannan abu, wato wannan jayayyar da ake kenan. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wato bai dacewa ga wani mumini ko kuma wata mumina idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma in ce idan Allah subhanahu wata'ala da manzansa suka yanke wani hukunci har ya zama suna da wani ma zaɓi a kai. Ma'ana in dai mumini ne na gaske ko kuma mumina ce ta gaske, aka ce mata Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma ta tabbatar ko ya tabbatar cewa Allah ne ya ce kuma annabin ne ya ce, to bai kamata ma ya zama yana da wani zaɓi ba.
Kamata ba tantama, sai dai miƙa wuya kai tsaye.
Kawai miƙa wuya ne. Wannan halin da ake so kenan, ba ma su kawai ba, mumini na yanzu da na gobe da na jibi, in ya da shi mumini ne, sai dai in haka haka ne to wannan ya san me yake yi. Amma in dai mumini ne na gaske, idan Allah ya yanke al'amari, annabin shi yanke al'amari, kawai so ake miƙa wuya. Kuma dama asalin ma'anar musulunci kenan Miƙa wuya.
sosai.
To da wanda kuma bai haka ba, Allah ya ce faqad dhalla dhalalan mubina. To ya bata bata wato mabayyaniya. Ko da Allah subhanahu wataala ya sauko da wannan ayar, shikenan an yanke al'amari. Mumine ne na gaskiya, ba wai na wasa ba. Innahu, kamar yadda suka cewa, innahu laqawlun fasl, ma'ana magana ce mai yanke komai da komai. Ana sauko da wannan ayar, shikenan kowa ya miƙa wuya. Zainab ta miƙa wuya, danginta duka suka miƙa wuya. Wanda kaga yana ƙara nuna ma irin imanin da suke da shi.
Ƙwarai da gaske.
To suka miƙa wuya aka yi wannan auren. Ta zauna da Zaid na wani lokaci haka, wanda wasu 'yan shekaru ta zauna da shi, wasu na cewa shekara ɗaya, wasu na ganin ya fi haka. Wannan abin da ya shafi aurenta na farko kenan da Zaid ibn Haritha, wanda shine wato ake cewa Zaid ibn Muhammad bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wato adoptin ɗin shi.
Ma'ana sun rabu kenan, ya sake ta bayan ɗan zaman da suka yi, koko me ya faru?
To ka san dai bai sake ta ba, ai ba zai yi a ce Annabi ya aure ta ba. Kuma magana da muke yanzu ai muna magana ne akan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga in Zaid bai sake ta ba, ta ya za ta zama mata Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Kusan Malam Abdulrahman, a daidai wannan gaba kuma dama lokaci ya yi da ya kamata a ce mun dan dakata, mun je hutun rabin lokaci. Insha Allah idan muka dawo sai mu ɗora bayani akan abin da ya shafi aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan gaba ce a lokaci da ya kamata a ce mun dan tafi gajeren hutu na rabin lokaci. Insha Allah ba da jimawa ba za mu dawo mu ɗaura mu ci gaba da jin tarihin wannan uwa tamu Nana Zainab binti Jahsh radiyallahu anha. Saboda haka kada ku yi nisa, ku kasance tare da mu.